Tun ba a je ko'ina ba, yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin ƙasar Amurka, Iran da Isra'ila na shirin wargajewa biyo bayan abubuwa da suka faru kamar haka. Wato a daidai lokacin da shugaban ƙasar Amurka ya lashe takobi kuma ya sanya lokaci da time na cewa zai ƙaddamar da zazzafan hari a kan ƙasar Iran, wanda wannan hari zai kafa tarihi na share ilahirin civilization ɗinsu, wanda wannan lamari ya jijjiga al'ummar duniya, hankali ya tashi, aka ta cece-kuce da taƙaddama, wanda ta kai ga al'ummar ƙasar Iran su kansu sun ɗauki matakin kare kansu. Daga bisani aka zo aka shiga tsakani, wanda ana shiga wannan tsakanin dama abin da ƙasar Amurka take nema kenan, ruwa a jallo, wato kowace irin hanya ta tserewa daga wannan yaƙi, wanda ana kawo proposal na batun wannan sulhu, ƙasar Amurka kawai ta nuna cewa ta amince, aka ce an tsagaita wuta na sati 2. To wannan gaɓa ce bata yi ma ƙasar Isra'ila daɗi ba, ranta ya matuƙar ɓaci. Wato a daidai lokacin da aka kawo wannan proposal ɗin, a lokacin da Amerika za ta amsa cewa ta yadda da wannan tsagaita wuta na sati 2, ko shawara ma bata yi da ƙasar mutanen ba, kawai ta yanke hukunci ne kai tsaye. Wato ma'ana already fa yaƙi dama ya riga ya dame ta, ya tsaya mata a gaba, wato neman kowace irin hanya take yi ta tserewa, wanda kawai ana kawo wannan proposal ɗin babu ɓata lokaci kawai ƙasar Amurka ta ce ta amince, wanda aka samu yarjejeniya tsakanin ƙasashen guda biyu. Wannan abun ya yi ma ƙasar Isra'ila matuƙar rashin daɗi, ranta ya ɓaci matuƙa sosai. Tana ganin cewa fa tun da har da ita ake fafata wannan yaƙi, to kamata ya yi a ce a lokacin da za a yi wannan sulhu ita ma tana gurin, ko kuma an kira ta an tattauna da ita, an ji matsayarta, an ji amincewarta akan wannan yarjejeniya kafin a ce an kai ga cin mata. Wanda wannan abu bai mata daɗi ba, tana ganin kamar ba a ɗauke ta da daraja ba ko kuma ba ta da kima. Amma ita a ɓangaren ƙasar Amurka fa mafitar ta dama ta duba, duba da yadda aka je aka janyo ta aka tsoma ta a wannan yaƙi, take ganin shi kamar abu ne da zai faru cikin ƙanƙanin lokaci ya ƙare. Amma sai gashi wankin hula ya ma kai su dare, sun rasa tarin jirage, sun rasa sojoji, sun janyo ma duniya hauhawar farashin mai, an yi musu ca. Gashi ta sanadiyyar wannan yaƙi ma allies ɗinsu na NATO na shirin wargajewa, ana ta cece kuce da takaddama, ana musayar zafafan kalamai, mafi akasarin ƙawayensu ana nema a ɓata ɓatawa sosai. Waɗannan abubuwa da ƙasar Amurka ta duba fa ta ga cewa fa akwai matsala. Shi kuma shugaban ƙasa Donald Trump yana fuskantar barazana ta tsigewa, musamman 'yan majalisun jam'iyyar Democrat waɗanda ba 'yan Congress ba ne, ba 'yan jam'iyyarsa ba ne, suka fara kiraye-kiraye da fa a duba yiwuwar tsige shi, a zo a duba a kaɗa ƙuri'un tsige shi, duba da irin kalaman da ya rinƙa yi akan ƙasar Iran waɗanda ba a taɓa ji wani shugaban ƙasa ya amfani da su akan wata ƙasa da suke ma da saɓani da ita ba, har suka fara tunanin a tuhuma lafiyarsa ko lafiyar ƙwaƙwalwarsa, kana daga bisani a zo a duba yiwuwar tsige shi. Wato abubuwa sun ɗau zafi a ƙasar Amurka, a duniya ma baki ɗaya. Amurka gaɓa take nema, kowace irin gaɓa ta samu ta tsallake rijiya da baya, ta fita daga yaƙin nan, ta tattara ita ta ita ta tsere. A don haka ne ma bata ma tsaya shawara wai da wai wata ƙasar mutanen ba, wai balantana wai ta ji ra'ayinta akan matakin da za ta ɗauka. Don haka dama na ce muku a bidiyoyi guda biyu da na yi, na ce muku wannan fa tarko ta ɗana fa. Na tabbatar muku da wannan maganar, na ji a jikina cewa Amurka tarko ta ɗana a wannan hari da ta ce za ta kai na ƙarfe 8 na dare, wanda wannan hari an san hatsari, hari ne mai mugun hatsari da in aka kai wannan harin fa kai zai iya rincaɓewa ma ya zama yaƙin duniya, duniya ta kacame, saboda ana ikirarin za a share civilization ɗin mutane, za a rusa infrastructure, za a rusa cibiyoyin wutar lantarki da za su iya kwashe shekaru ba a gyara ba, za a rusa gadoji, za a yi menene. Ita kuma Iran fa idan aka kai mata wannan hari, kuma kun san me zai biyo baya, ita ma za ta rusa infrastructure na ƙasashe a Gabas Tsakiya, kai za a dai a yi ƙazamar ɓanna. Wato suna sane da me zai iya faruwa suka yi wannan threat ɗin, wanda dama na ce muku wannan threat ɗin ƙofa ake nema ta guduwa. Dolen dole sai abu biyu sun faru: ko dai Iran ta ji tsoro ta zo kan teburin sulhu da kanta ta janye a daidaita, ko kuma duniya ta yi ca a zo a shiga tsakiya a sulhunta, yaƙi ya ƙare kenan. Kun ga sun tsira. A tun da aka fara yaƙin nan ba su yi hikima kamar wannan ba, domin wannan hanya da suka bi fa ita ce kaɗai hanyar da za su bi su tsira, kuma Allah ya taimake su fa sun tsira ɗin. A cikin guda biyu sun samu a ɓangare ɗaya, wato na sulhu. Don haka na karanto muku a bidiyon da ya gabata buƙatu guda 10 na ƙasar Iran, wanda kun ji dai buƙatun manya-manyan buƙatu ne. Amurka babu ɓata lokaci ta ce za ta duba yiwuwar waɗanda za ta ansa a cikinsu, waɗanda kuma ba ta ansa ba sai a duba maslaha, abu dai ya tsagaita. Yanzu maganar da ake dai, ƙasar Amurka ita dai a ɓangaren ta ta amince da kwanaki 14 na sati biyun nan Kwanaki 14 kenan. Ƙasar Iran ma ta amince, amma fa 'yar tsakiya ƙasar mutanen, wallahi tallahi sai ta lalata wannan yarjejeniya. Domin maganar da ake yi, sun fito sun yi announcement officially cewa fa wannan yarjejeniya da aka yi ta tsagaita ne kawai tsakanin wai ƙasashen guda uku, amma banda ƙasar Lebanon. Ku ji mutanen nan fa, a cikin yarjejeniyar da ƙasar Iran ta jero guda 10, har da maganar fa idan aka tashi maganar ceasefire ba za a tsallake ƙasar Lebanon ba, dole har da ita, domin ita ma tana cikin waɗanda ake yaƙin nan ka'in da na'in da su. Amma su kuma ƙasar mutanen a yau suka zo suka yi announcement suka ce wai ban da ƙasar Lebanon, kuma suka ci gaba da kai hari a kudancin Lebanon. Yanzu haka maganar da nake muku, suna nan suna ci gaba da kai hare-hare, wanda shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya ma yi bidiyo ya watsa. Yanzu haka idan ka duba kafafen labarai za ka ga maganganun da yake yi. Shi ma bai ji daɗin abin da ƙasar mutanen ta yi ba, wanda ya ce lallai fa ya kamata a mutunta maganganun ƙasar Iran. A maganar a ce wai ba za a dakata da kai hari Lebanon ba, bata taso ba. Dolen dole a ƙasar mutanen ta dakata da kai hari wannan ƙasa ta Lebanon domin a samu zaman lafiya. Dama ya ce sun riga sun faɗi wannan yaƙi ba za a warware shi ta hanyar makami ko yaƙi ba, sai dai fa a warware shi ta hanyar diflomasiyya, wanda kuma gashi hanyar da aka bi kenan abin yake ƙoƙarin dakatawa. Amma muddin ana so ya dakata fa, sai an dakatar da ƙasar mutanen daga kai hari ƙasar Lebanon. Wato wannan abu yana min daɗi yadda manyan ƙasashen duniya, wanda a da ana ganin su manya-manyan ƙawayen ƙasar Amurka ne, amma suna da sanin ya kamata kuma sun san me suke yi, wanda tuni suka fara gano a bakin zaren. Haka wasu 'yan majalisu a ƙasar Amurka ma fa suka ce to sun yadda a Trump a nan ya yi abin da ya dace na amincewa da yarjejeniyar ƙasar Iran kuma a tsagaita wuta. Amma fa dolen dole idan yana so wannan yarjejeniya ta tabbata, sai ya taka ma ƙasar mutanen birki, domin suna sanar da za su yi iya bakin ƙoƙarinsu su yi sabotaging ɗin wannan yarjejeniya da aka yi. Shi ko shugaban ƙasar mutane, prime minister ƙasar mutanen, ya ɗebo ruwan dafa kansa, ya shiga uku ya lalace. Ana can ƙasarsa ana Allah wadai da shi, ana faɗa masa baƙaƙen maganganu. Aka ce ya jefa ƙasar cikin wani yanayi da a tarihi ma wai tun da suka kafa ƙasar ba su taɓa tsintan kansu a wannan yanayin na ƙasƙanci ba. An mai da su mutane marasa daraja, marasa kima, da su ake faɗa. Amma kuma lokacin da aka tashi maganar yarjejeniyar tsagaita wuta, ko ke neman su ba a yi ba, balantana a ji matsayin su. Wanda wannan magana da nake karanto muku, wani ɗaya daga cikin 'yan adawa ne kuma ɗan ƙasar mutanen mai suna Yair Lapid ya yi wannan maganganu. Ya ce tun da aka kafa ƙasar mutanen fa a Gabas ta Tsakiya ba su taɓa fuskantar ƙasƙanci kamar wannan ba. A ce an gwabza irin wannan uba uban yaƙi da su, amma kuma a ce ana maganar ceasefire ko kiransu ba a yi ba, a ji ta bakin su, balantana a kawo su kan teburin sulhu a saka su a cikin magana a tsagaita wuta. Wannan babban ƙasƙanci ne a cikin tarihin ƙasarsu. Sannan mataki na gaba kuma, asali dai tun da aka fara wannan yaƙi akwai goal guda uku da ake so a cimmawa a kan ƙasar Iran. Amma fa gashi nan wannan yaƙi ko goal ɗaya ba a samu an cimmawa ba. Ba a nakasa capability na missile ɗin ƙasar Iran ba, ba a iya dakatar da ita daga yunƙurin mallakan makamin nukiliya ba, sannan waɗannan ƙungiyoyi da take proxy war da su a ƙasashe guda uku an kasa raunata su. Kenan abubuwa guda uku da ake so a cimmawa a wannan yaƙi ko ɗaya ba a cimmawa ba. Sannan ya ce yanzu haka ɓannar da aka yi a ƙasarsu sai an shafe shekaru ba ta gyaru ba. Babbar magana, asiri ya tonu kenan. Kun san dama ba su bari ana gane irin halin da ƙasa take ciki ba da irin muguwar ɓannar da ake musu ba. Amma su koya suka ɗan samu wata nasara, yanzu za ka ga kafafen yaɗa labarai na duniya babba babba kawai kamar sun riga ma sun yi nasara a yaƙin. Amma yanzu a wannan da wannan tsagaita wutan da aka yi da bai musu daɗi ba, shi wannan Yair Lapid ɗin ya fito ya tona asiri, ya ce ɓannar da aka yi ma ƙasarsu sai an shafe shekaru ba a iya gyara ta ba. To kusan ko lallai ƙasar nan ta fuskanci uƙuba, ta ɗanɗana kuɗarta. A don haka suka yi Allah wadai da wannan shugaba nasu, a kun san wanda muke magana, akan wannan hali da ya jefa su na ƙasƙanci. Yarjejeniya ma ba a yi da su ba, sannan gashi an musu ɓanna, sannan gashi ilahiran abubuwan da ake so a ce an cimmawa a yaƙin nan babu ɗaya da aka cimmawa. A don haka ne fa yanzu suka ɗaura ɗamarar wannan sulhu ba zai yiwu ba. Ma'ana za su ci gaba da kai hari ƙasar Lebanon, kuma sun ci gaba da kai harin. Ita ma Iran ta ci gaba da kai hari ƙasar Kuwait da UAE. A yau nake muku magana ɗin nan ƙasar Iran ta ci gaba da kai hare-hare waɗannan ƙasashe guda biyu ba ƙaƙƙautawa, tunda ita ma ƙasar mutanen ba ta dakata da kai hari ƙasar Lebanon ba. Sannan idan har a yau ɗin nan ba ta dakata da kai hari ƙasar Lebanon ba, to ita ma Iran za ta ci gaba da afka mata. Ma'ana kun ga abu dai ya dawo ɗanye kenan.
Wannan shine halin da ake ciki. Wannan shine ƙoƙarin da yanzu ƙasar mutanen take ta yi, tana faɗi tashi fa sai ta yi sabotaging ɗin wannan abu, saboda ita abin da ta so bai riga ya faru ba. Ta gayyato Amurka, an haɗa kai da ita, ana so a yi wata gagarumar nasara a wannan yaƙi, a yi rugu-rugu da ƙasar Iran, a lalata mata komai, a karya shugabanni su zama 'yan amshin shatarta kamar yadda sauran ƙasashen Gabas ta Tsakiya suka zama kamar karnukan farauta. To ita ma yanzu haka ake so a yi, kawai an gama da Iran su zama suna binta a baya. To yanzu fa duka goals ba su ciwu ba. To fa ita in aka gama wannan yaƙi a yanzu an cuce ta, an sa ta a ha'ula'i, ba ta san kuma wace irin dama za ta iya samu a nan gaba ba. Ƙila damar ta ta ƙarshe kenan, ba za ta ƙara samun dama irin wannan ba. Domin ba a taɓa gangamin yaƙi a kan Iran ana ganin za a ruguza ta ba kamar wannan lokacin. To idan fa yaƙin nan ya ƙare, wannan goal ɗin na ƙasar mutanen bai ciwu ba a kan ƙasar Iran, to fafau faufau shi kenan, ba za su ƙara samun dama irin wannan ba. Zai wuya a ƙara samun shugaba da zai biye musu ya ɗauko kayan yaƙin ƙasar Amurka a zo Gabas ta Tsakiya a ce za a yi musu wannan aiki. A don haka ne fa zai wuya su bari wannan sulhu ya tabbata. Wanda shi ne yanzu suka ci gaba da neman hanyoyi da za su lalata wannan sulhu. Ita kuwa a ɓangaren Iran ta amince za ta buɗe Strait of Hormuz, amma a maganar cewa za ta rinƙa karɓan haraji. Wanda yanzu haka tana nan suna tattaunawa da ƙasar Oman, saboda ita ma ƙasar Oman tana da ɗan wani percentage na wannan hanya. Suna shirya yadda za su rinƙa karɓan wannan haraji a tsakanin ƙasashen guda biyu. Wanda wannan shi ne halin da ake ciki. Su kuwa sauran al'ummar duniya, kowace ƙasa murna take yi kamar sun ci kofin duniya bisa tsagaita wannan yaƙi da aka yi. Domin wannan yaƙi ya jefa mutane da dama cikin tashin hankali, tsadar rayuwa, komai ya rikice. Ko kai ɗan Najeriya ma fa da nake wannan magana ya san halin da ake ciki. Mai yanda ya jumping daga dubu ya koma 1,200 da wani abu. To mu kenan ma da a Afirka muke. To su fa a can ƙasashen su abin ya wuce haka. Saboda haka yanzu haka magana da nake muku, al'ummar duniya ana nan ana ta murna, ana celebration kamar kowace ƙasa ta ci kofin duniya, saboda jin daɗin an ce an dakata da wannan yaƙi. Kuma manyan shugabannin duniya suna nan suna sa ido, suna kira, suna cewa duk yadda za a yi fa a tabbatar wannan tsagaita wuta ya zama na cewa yaƙi ya ƙare a fafau fofo, shi kenan, ba za a ci gaba da tada ƙura a Gabas Tsakiya ba da za ta jefa duniya cikin ruɗani a mara ƙarshe. Wannan shine halin da ake ciki a wannan yaƙi. Ku ci gaba da bibiyan mu domin samun sahihan labarai. Insha Allahu za mu ci gaba da bibiya halin da ake ciki game da matakan tsagaita wutan nan. Za mu ci gaba da bibiya. Za a shawo kan ƙasar mutanen ta daina kai hare-haren a Lebanon? Ba za a shawo kanta ba? In ba a shawo kanta ba, Iran za ta ci gaba da kai hari, ko dai akwai wata hanya da za a bi ta diflomasi domin a dai samu a ƙarƙare wannan yaƙi? Ku ci gaba da bibiyan mu, insha Allahu za mu kawo muku labari game da halin da ake ciki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.